Wannan addu'a wallahi aikin da take ba kaɗan ba ne. Ni dai ban taɓa ganin addu'ar da Allah yake yayo mutum bala'i da baƙin ciki ba irin wannan addu'a. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ki ta wuridin wannan. Idan abu yayi tsanani kuma wani ne ya sa ki gaba, to sai ki koma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita kuma wannan addu'a tana bige maki. Wallahi kika ɗau wuridinta bayan kin yi shafi'i da wutiri kafin ki kwanta, ki tayi habbaci ya ɗauke ki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kin san wannan addu'a ita Annabi Ibrahim fa ya lokacin da aka jefa shi a wuta. Kafin ya kai wutar Allah ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kuma ita Annabi ya alayhi salatu wassalam lokacin da aka kawo masa hari Madina, allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma laqad ja'akum, qarshen laqad ja'akum ay fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. So da haka hasbunallahu wa ni'mal wakil, idan mutum ya riƙe ta, makiyansa ba za su yi nasara a kansa ba.